An bankaɗo zargin ana sayar da filaye a masallacin Idi, mana jikin babban masallacin Idi da aka rushe shaguna a jiki. Yanzu haka rahotanni sun bayyana cewar a ƙarƙashin wannan gwamnatin, ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ana ci gaba da sayar da wannan filaye. Kamar yadda waɗannan rasitan suka fita bayan bincike da aka gudanar, yanzu haka kuma gwamnatin jihar Kano ta musanta wannan zargi kan cewar ba fa yin wannan camama da kasuwancin waɗannan filaye kamar yadda aka yi zargi da farko. Kazalika wannan yana zuwa a daidai lokacin da kamar yadda kuke gani aka yi zargin an yanka waɗannan filaye, su ma za a fitar da shaguna a jikin babban asibitin unguwar Daɓai da ke a jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, wanda wasu daga cikin al'ummar wannan yanki yanzu haka suka fara kokawa kan wannan yunkuri, wanda suka bayyana cewar wannan asibiti al'ummar unguwar Daɓai da kuma bayan Northwest da kuma al'ummar farar hula da al'ummar Turba da ta Kankare da kuma 'yan Kuje da al'ummar garin Dausayi duka suna amfani da wannan asibiti. Suka bayyana cewar babban abin da asibitin ma yake buƙata shine buƙatar a ƙara faɗaɗa shi saboda yawan al'umma da suke amfana da shi, a kuma ƙara sabunta kayan aiki, a ƙara ma'aikatu a wannan asibiti. Duba da yawan al'ummar da suke amfana, sai kuma gashi an wayi gari ana tsaga jikin katangar wannan asibiti ana fitar da shaguna. Zarge-zargen dai siyar da guraren da gwamnati ta yi ikirarin tsohuwar gwamnati ta sayar, wanda ta ɗauki matakan rushewa daban-daban, na ci gaba da ƙara ƙarfin cewar ƙarƙashin wannan gwamnati, ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf, an fa fara camamar waɗannan gurare. Sai dai abin da al'umma ba su kai da tantancewa ba har kawo wannan lokaci, ko da sahalewar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ake gudanar da wannan al'amari? Wannan tambaya ce da ba kowa ne zai iya amsa ta ba. To amma dai isar waɗannan batutuwa da zarge-zarge gare mu mu manema labarai, al'umma na da tabbacin cewar kyakkyawar amsar za ta fito idan da sa hannun gwamnati, gwamnati za ta yi ƙarin haske a kai. In ma ba saninta ake wannan camama ta bayan fage, to gwamnati duka za ta yi bayani a kai. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.